أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro, muna ma kowa da kowa fatan alheri da fatan kowa ya wuni lafiya kuma ya shiga dare lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan dare. Ubangiji Allah ya ciyar da mu gaba. Ubangiji Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Allah ya biya wa kowa buƙatarsa. A mai sauraro, kamar yadda a wannan tasha muka saba kawo muku labarai wanda suka ƙunshi wato jamhuriyar tamu ta Nijar da kuma Najeriya da sauran ƙasashe wanda suka wato cikin duniya gabaki ɗaya. A mai sauraro, a yanzu haka muna tafe muku da wani rahoto na wani bawan Allah wanda ya fitar da wato wasu wato sirrika da kuma wasu abubuwa wanda wasu makirce-makirce ne wanda wato aka ƙulla ma wannan ƙasa tamu, wanda kuma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya wato tsare wannan ƙasa namu daga wa'innan makirce-makirce. Mai sauraro, kafin mu sako maka wato wannan rahoto, muna sake roƙonka da idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, da don Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Sannan kada ya manta da yi mana liking da sharing zuwa ga sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da shirye-shirye da muke kawo muku a wannan tasha tamu mai albarka. A yanzu haka za mu sako muku rahoton kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da safiya. Yan wannan gida mai tarin albarka, da fatan dai ana lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. To da fatan dai an tashi lafiya, an waye gari lafiya ranar Asabar. So ina muku fata alkhairi yan uwa musulmi, matasa da tsohi da manya da yara duka dai, da limammai da sarakuna da shugabanninmu na ƙasar Nijar baki ɗaya. Ina yi muku fatan alkhairi da ma sauran ƙasashe kamar su Mali, su Burkina. Ubangiji Allah ya taya mu, Allah ya ƙara mu ƙarfin gwiwa a san ƙasarmu. To ina muku fatan alkhairi insha Allahu, da fatan ana lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillahi, gaskiya muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala a kulli yaumin da Ubangiji Allah ya ɗora mu shugaban ƙasa Alhaji Abdulrahman Tchiani da mataimakinsa Ali Muhammad Lamine Zeine da ma mambobin CNSP baki ɗaya. To ina muku fata alkhairi da fatan dai ana lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Bayan haka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle lalle Alhaji Abdulrahman Tchiani, Ubangiji Allah ya maka albarka da kai da magoya bayanka, musamman ma dai shugabanni masu dafe da madafan iko. Ubangiji Allah ya ƙara ma mulkin nan naku ƙarfin gwiwa da albarka. Ubangiji Allah ka shirye mu kuma ka shirye bayan mu. To ina muku fatan alkhairi da fatan dai ana lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Lalle ala kulli halin za mu dinga miƙa godiyarmu, muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma da Allah ya ba mu wa'annan shugabanni masu albarka, masu ceton ƙasa, masu son ƙasa dan Allah, masu son suma talakawa aiki dan Allah. Muna muku godiya shugabanninmu su Alhaji Abdulrahman Tchiani, muna ganin aikin da kuke yi. Alhamdulillah ala kulli halin muna ma Allah godiya, Allah subhanahu wa ta'ala muna mai godiya, kuma muna gode ma shugabanninmu, muna ƙara sa musu albarka kuma muna musu addu'a. Ubangiji Allah taimake mu akan dukkan wani kafiri da wani munafiki wanda baya son ƙasar Nijar. Ubangiji Allah ka karya mai gwiwa, Allah ka hana shi sukuni. Allah Ubangiji ka cusa mai bakin ciki a cikin rayuwarsa. Duk wanda baya son Nijar da ci gaba, Ubangiji Allah mun roƙe ka sarkin sarauta, ya Allah. Ubangiji Allah kaskantar da wannan mutum. Allah Ubangiji ya karya wannan mutum wanda baya son ci gaban ƙasar Nijar. Ko arne ne ko musulmi ne, in dai baya son Nijar, to Ubangiji Allah kaskantar da shi, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka wulaƙanta shi. Bayan haka Mun ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya a kulle yaumin da Allah Ubangiji ya ba mu wa'anga shugabanni masu tunani, masu hangen nesa. Abin da nake so in ce nan gurin, wa'annan boss boss da wa'annan tura mulkin mallaka suka zo suka aza mana cikin ƙasashenmu. To lalle lalle wannan muna ma Allah godiya matuƙa da Allah ya ba mu waɗannan shugabanni masu hangen nesa. Wato abin da suka so waɗannan tura mulkin mallaka da Allah ya ɗebe ma albarka na yammacin Afirka. To Ubangiji Allah ƙara ƙaskanta su, kuma Allah ƙara wulaƙanta su, Allah Ubangiji tattara sai mira ta ƙasashen su, Allah hana su sukuni a can ma ƙasashen nasu baki ɗaya. Bayan haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah Ubangiji ya ba wa'yan shugabanninmu kaifin basira, kaifin hankali da tunani da suka ga cewa tura wannan alaƙa da su ma ƙara a yanke ta ba alkhairi ba ne. Yanzu dai muna miƙa ta'aziyyarmu ga sojojinmu wanda na mazan daga wanda suka rasa ransa akan fama da kare ƙasarmu ta Nijar. Muna miƙa ta'aziyyarmu, Ubangiji Allah ji kansu, Allah rahamshe su, Allah gama da gafara. Mu da muka yi saura kuma idan tamu ta zo, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Bayan haka muna ma 'yan uwan musulmi addu'a, jama'a Falasɗin wanda yaƙin nan ya addabe su, Ubangiji Allah kawo sauƙin wannan al'amari, Allah kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba su ƙarfin gwiwa kuma ya ba su nasara akan gwagwarmayar da suke yi ta neman 'yancinsu. Bayan haka ni ma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko waɗannan shugabanni namu suka fidda mana waɗanga turawan mulkin mallaka daga cikin ƙasar mu, turawan Faransa da na Amerika da ma sauransu baki ɗaya. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala a kullum da Allah ya ba waɗannan shugabanni namu kaifin hankali. To ni abin da ma yanzu ni yake ida ɗarme mun kai ko kuma yake wayar da mana kai ma musamman. Waɗannan tura mulkin mallaka wato sun so su mana da kaga sun zo sun kafa wannan boss boss ɗin a birnin Agadas kuma da Niamey. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ne ya taimake mu da Allah ya kama waɗannan shugabanni wanda suka ga cewa to waɗannan fa duk farar da aka sake ga Isra'ila can ma fa da aka kafa ta, ita kan kanta ma da aka kafa ta fa, da fa wannan boss boss ɗin ne fa irin na sojoji fa aka kafa ta. Yanzu gashi can ta mamaye birnin Falasɗin, ta mamaye Falasɗin yanzu cikin kaso 100 an ci ta kwashe kishi 80, ɗan zirin Gaza ne kawai rage kaso 20. To wato wayannan tura mulkin mallaka haka ne suka so su mana a Nijar. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya kawo mana shugabanni masu kaifin basira. Suka ga cewa fa turawan nan fa idan aka bar su, barna za ta yaɗu a doron ƙasa, kuma a cikin duk inda suke wa'annan tarbiyyar iyalanmu za ta gurɓace. Kamar dai yadda aka sani za su dinga lalata mana mutane, suna lalata mana mata, hatta mazan ma aka samu gurɓatacce a cikinsu za su dinga lalata mana. Bayan an ga cewa kuma Nijar kaso 90 ga 100 musulmai ne baki ɗaya. To abin da suka so kawai so suka yi zuwa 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 a hankali a hankali a hankali a hankali su mai da Nijar kamar yadda suke ma Falasɗin. Yanzu ga ta can sun addabe ta da yaƙi. Kenan idan suka kama ƙarhi suka yi ƙarhi cikin ƙasa, kenan kaga muka radda muka ce za mu fanɗarewa, muka ga abin da suke mana ba daidai ba ne, muka ce ba haka ba, kuma su ce ina ai kuma ba haka ba. Abin da suka so kenan kawai su shuka mana. To amma muna ma Allah godiya, Allah subhanahu ta'ala muna mai godiya da Allah Ubangiji ya hambar da wa'annan miyagun shugabanni wanda suka wuce, wanda suka kawo mana tura mulkin mallaka. Allah Ubangiji ya kawo su Alhaji Abdulrahman Tchiani wanda suka hambar da wa'annan shugabanni wanda suka kawo mana tura mulkin mallaka. Allah ya kawo mana su, suka kora turawan suka koma can ƙasashensu na kafirai. To Ubangiji Allah ƙara rusa al'amarinsu duk inda suke, Allah Ubangiji kuma ya hana su sukuni. Da dukkan wanda ke son Nijar ta tarwace bai son zaman lahiya ga Nijar, to Ubangiji Allah ka mai rashin zaman lahiya a cikin gidansa ko kuma cikin zukatansa.
Bayan haka lalle lalle waɗannan mutane yanzu ne ma ni na gama lissafi na ga cewa lalle waɗannan mutane da an bar su kai da ko da zuwa nan da 2000 da zuwa ko 40 ko kuma 30 da wani abu ma misali, za su ƙara kafa wani bus bus ɗin nasu. Tunda ai in ka yi lissahi kenan yanzu misali Agadas da suka je suka aza bus bus ɗinsu Agadas, kenan yanzu suna da niyyar cewa Nijar za su iya raba ta biyu kenan. Kenan idan suka raba ta biyu, wannan ƙasa da ake cewa dai za a hidda, me take da suna? An ce za a hidda wata ƙasa can kwanan baya, 'yan tawaye za su hiddawa, Baba Tanja ya hana. To abin da suka so kawai su suka yi ƙasar nan su fidda ta, wato su bar Nijar nan ta baya, su kuma su dafe Nijar ta abin da ya cikin Sahara. Abin da suka so kawai su muna wa'annan turawan. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala taimake mu, ya kawo mana wa'annan jagorori masu albarka, masu kaifin tunani, wanda suka gano ga kulle-kullen da Allah ya gane da tura, Allah ya gane da mutanen nan, sojojin nan namu, ga kulle-kullen da tura mulkin mallakar nan suke so su mana. Wato abin da nake so in gane, da suka zo suka kafa bus bus ɗin nasu, kuma suka rasa inda za su kafa bus bus ɗin nasu, suka je suka kafa saura can inda arzikin mu yake na uranium da zinari da sauransu, sai kuma aka zo aka aza kuma inda kusa da rabin shugaban ƙasa. Wato a tunani irin nasu kenan in suka yi ƙarfi nan inda shugaban ƙasa yake, kuma sun yi ƙarfi nan wurin inda arzikin mu yake, wato duk da muka ce za mu wani yunƙuri na mu ce su hita daga ƙasanmu, in sun riga sun kama ƙarfi, kamar yadda ake cewa 2000 ne ko 3000 ne, to in a nan zuwa 2035 ko 2040 a lokacin sun yi da kai wani irin 6000, wani irin 7000 haka, to kenan kaga sun yi ƙarhin da to ture su fa wuya ke gare shi. Kuma bayan hakan ga sun kawo mana nakasu cikin bokonmu, wato ba su buƙatan mutum dai ɗan Nijar ne wanga ya yi gaba da boko, saboda dan kai ya zama wani abu zuwa gaba. Wannan makircin to shi ne suka ƙullo mana, to kuma Allah ya fi su. Allah yana ganin makircin da ƙulle-ƙullen da suke yi. Allah Ubangiji ya ƙara tona musu asiri da ma masu goya musu bayan, Allah tona musu asiri. Bayan haka nan, wa'annan munafukan 'yan siyasan namu da suke ta zanga-zanga a ba da mulki ga farar hula. Ni abin da nake so in gaya ma Alhaji Abdulrahman Tchiani, ka kama mulkinka har da ranka ya fita. Kuma Ubangiji Allah mune maka addu'a a duk safe in muka yi sallah muna ma shugabannin mu addu'a. Allah Ubangiji ya ɗora su kan turba ta daidai da abin da shine daidai, Allah Ubangiji ya kautar da su ga hanyar da ba daidai ba. To ina muku fata alkhairi. Da fatan dai ana lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya, 'yan ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.